Yau za mu yi karatu ne akan work and business. Idan aka ce work shine aiki, business kuma shine kasuwanci, ma'ana aiki kuma da kasuwanci. Wannan za mu tsinkaye Turanci ne wanda yake faruwa tsakanin aiki da kuma kasuwanci. Darasin farko wanda za mu yi magana a kai shine when is the deadline? When is the deadline? Idan aka ce when is the deadline, shine yaushe ne ranar ƙarshe. Idan an baku assignment ko kuma ana so ka submitting wani abu, imma a makaranta ne ko kuma ka karɓi bashi, aka sa maka rana, shi ake cewa deadline. Wannan rana na ƙarshe shi ake cewa deadline. Ranan da aka ce ka kawo wannan assignment ɗin ko kuma wannan rana da aka ce ka kawo wannan bashi ɗin, ranar ƙarshe shi ake cewa deadline. Mun fahimta? Sai mu je darasi na biyu. I work from home. I work from home. Ina aiki daga gida. Idan kana so ka ce ni a gida ma nake iya aikina, sai ka ce I work from home. Kun ji na biyu? Sai kuma na uku. Let's discuss this later. Let's discuss this later. Idan wani yana maka magana sai baka so ka yi wannan maganan a yanzu, sai ka ce mishi, "Da Allah bar wannan maganan, mu yi wannan maganan anjima." Sai ka ce mishi, "Let's discuss this later." Da Allah mu yi wannan maganan anjima ba yanzu ba. Mu yi wannan maganan anjima ba yanzu ba. Idan kana so ka ce waye ne akan wannan aiki, sai ka ce who is in charge of this project? Who is in charge of this project? Ma'ana waye ne akan wannan aiki? Idan an ba da aiki ne, kai ka zo a matsayin supervisor, kana so ka gane waye ne shugaba a wannan aikin, sai ka ce who is in charge of this project? Ma'ana waye ne oga a wannan aiki ko kuma waye shugaba a wannan aiki. Duka haka ne za ka yi wannan Turanci ka yi tambaya. Wannan shine zuwar mu koyi Turanci gaba ɗaya. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka liking, sa'annan ka following, kuma ka taya mu sharing wannan bidiyo. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu wanda ke ƙara mana Turanci a da kullum, sai mun sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar ku lafiya.